Gidan Yari, Babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Hannun nata ya yarfe da hannunsa na hagu. Bai saki Murtalan ba ya hankaɗa ta da hannun nasa. Hakan ya sa ta yi tagal-tagal ta haɗu da kujerar wajen ta ja ta tsaya tana sauke ajiyar zuciya. Kafin ta tsinci muryarsa a kausashe ya ce, "Ke billahillazi kika yarda kika ƙara taɓa wannan jemagen sai na karya miki wuya." Yana gama faɗi ya sake shi nan ya faɗi yana kakarin tari. Shi kuwa ya duƙa ya lalubi wayoyinsa ya juya da su ya fice. Ya nufi ɗakinsa ya rarumi kwamfutarsa ya zauna ya jona wayar ya shiga aiki. Yana mai jin shi ba shi da abin da zai iya yi wa wannan mutumin ya huce. Sai dai idan zai ƙwaƙule masa idanu ne ya soye ya huta. Hafsa kam sai da ta sha jinin jikinta a lokacin da ta ga ya nufo, kamar ita zai damƙa, sai kuma ta ga ya fice a ɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke a fili ta zabga wa hanyar harara. A ranta kuwa ta ce, "Da ma na bari ya haye ka a miƙewar da ya yi ɗazun. Ni na ga jaraba. Malam ana kare ka kana hana mutum aikinsa." Juyawa ta yi ta fice a ɗakin ba tare da ta kuma bi ta kan Murtalan da ke yashi a nan ba. Ta fice gaba ɗayanta ta zagaya wajen sojojin da ke gadin bayan gidan. Ta samu ɗaya ta amshi aron mashin ɗinsa ta haye ta harba titi. Gudu take tamkar ba za ta ƙarasa inda ta nufa ba. A haka man mashin ɗinta ya ƙare ta tsaya ta zuba har ma ta yi guzurin wani. Sannan ta ɗauki wayar da ta gama bincike ta kare a sunan wani gagarumin malamin Islamiyya da ke raye a ƙauyen garin Minna ɗin, wanda ke rayuwa daga shi sai almajiransa. Amma kuma mutumin har ya iya hawa social media. Ba komai ya ja hankalinta yau tsayin kwana 5 a kansa ba sai sunansa. Sunansa Muhammad bin Abdulbasit Abdallah. Ta zama wata irin mutum ce mai kurmuwa. Dukan wani abin da zai ba ta damar samun gaskiyar abin da ke ɓoye a tattare da Abdul ba ruwanta da me za ta tarar. Waye shi mutumin? Burinta ya kasance shi ne. A lokacin da ta shiga cikin jejin a bakin wata rijiya ta ga mutum zaune yana rubutun allo. Babur ɗin ta tsayar tana son saka jak ta ajiye mashin ɗin. Mutumin ya ɗago da kansa daga saman allon ƙarfen da yake rubutu samansa. A tare gabansa ya yanke ya faɗi. A wannan lokacin a wannan wajen ya miƙe ya dirfafa cikin jejin, wanda kafin Hafsa ta sauka a mashin ɗin tuni ya ɓace mata ɓat. Ta neme shi ba ta gan shi ba, kamar ta yi hauka ba shi ba alamarsa. Wajen allon ta je ta tsugunna ta ɗauki allon da tawadar. Yatsarta ta saka ta lashe tawadar. Ta ɗaga idanuwanta ta kai wajen rijiyar. Ba komai ake rubutawa a jikin allon ba sai Astaghfirullah. Mutumin ba wani yaro ba amma irin yadda lokaci ɗaya ya ɓace mata ya tsoratar da ita. Wannan mutumin shi ne ya damƙi hannunta a wajen ɗaurin auren ɗan minista da 'yar Alhaji. Ta shiga ruɗu. Waye shi? Ko shi ne mai wannan suna? Mai ya sa a page ɗin da yake yawan rubutu ba ya saka komai sai jawabi da gargaɗi a kan zina? Ga shi dare na ƙoƙarin yi mata a jejin da ta daina ganin ko wulgawar tsuntsu ne bare na mutum. Zuciyarta na son gazgata mata hasashenta. Rugunsumin tashin hankalin Abdul na tura komai. Idan haka ta kasance ina zai shiga da ransa? Wai wa ke neman ranka ya Abdul? Hafsat ta miƙe haka wanda gaba ɗaya sai da wajen ya amsa da amon muryarta. Allon nan ta ɗauka ta juya wajen mashin ɗin tana ƙoƙarin hawa ta tayar. Ta hango wani irin mutum. Mutum ne zabaya namiji kuma wada. Kai ba da banda sai ta ce ko ta yi gamo ne. Don kuwa mutumin tsayawa ya yi yana kallon ta kamar ya ga baƙuwar halitta. Addu'a ta yi sosai ta tofa masa yana kallon ta tana kallon sa. Ganin ya ƙi motsawa ya kuma ƙi yi mata magana ya saka ta saukowa a hankali ta nufe shi, inda gabanta ke lugudan kiɗa. Tsayawa ta yi ɗan nesa da shi ta yi sallama. Ga mamakinta sai ta ga ya matso kusa da ita sosai. Sai da ya ɗaga kansa ya kalle ta domin ya matso kusa da ita kafin cikin muryarsa da ke nuni da manyantakarsa ya ce, "Ke kuwa kin ari Musulunci ne ko musulmar ce ke?" Kanta ta sadda don kallonsa da kyau ita ma kafin ta ce, "Kama gare su ne musulmai ko sallamar ne bai cika ba?" Kansa ya gyaɗa kafin ya juya da niyyar tafiyarsa. Gane hakan da ta yi ya saka ta matsawa da sauri ta ce, "Don Allah ka taimake ni, ina son sanin waye Muhammad bin Abdulbasit Abdallah. Ko za ka iya kai ni inda yake?" Sai da ya kare mata kallo sannan ya ce, "Ki je dare ya yi. Ki dawo zan kai ki wajensa amma yanzu akwai nisa ga kuma dare." Ta so ta yi magiya ko zai saurare ta sai dai ganin ba shi da niyyar hakan ya saka ta juyawa ta hau mashin ɗin ta tayar.
Ta ɗauki hanya wanda a lokacin tuni isha'i ta kawo kai. A kaɗan za ta iya kaiwa awa 3 ko za ta isa. Gudu kawai take yi, ga shi a lokacin da za ta bar gidan Abdul, sai da ta ajiye duk wani abin aikinta da zai ba da damar a san inda ta nufa. Ta tabbata yanzu an farga da ba ta nan. Fatanta kar ta kai BS bango ya ɗauki mataki a kanta ya kawar da wani gudun ɓacin ranta ya saɓa mata. Ta jima ba ƙaramar wahala ta sha ba a hanya kafin ta ƙarasa unguwar. A haka har ta ƙarasa ƙofar gidan. Tun daga irin kallon da sojojin ke bin ta da shi ta ɗan sha jinin jikinta. Sai dai ba ta saka komai a ranta ba ta samu ta shigar da mashin ɗin ta ƙaramar ƙofar. Sannan ta sauka ta shiga tura shi ta ci uwar tafiya kafin ta ƙarasa farfajiyar gidan. Dare ne, amma ko'ina ya ɗauka da hasken fitila. Hakan ya saka duk wani mai motsi ana iya ganinsa da dukkan abin da ke tare da shi. Tun da ta shigo gabanta ya yanke ya faɗi, don kuwa duk wani bodyguard da ya kwana ya tashi a gidan yana tsaye cirko-cirko. BS sai doka waya yake, haka kuma sai duba agogo yake. Gefe kuwa Abdul ne tsaye hannayensa cikin aljihun wandonsa, ya zuba wa hanyar da ta fito ido. Turus ta yi da babur ɗin ganin yadda BS ya nufo inda take tsaye gadan-gadan. Ta tsira masa ido sannan ta sadaƙar cewar idan ya zo yana iya ɗauke ta da mari. BS na ƙarasowa hannunta da ke riƙe da mashin ɗin ya damƙa yana duban ta ya ce, "Ina kika je? Ke da wa kuka je? Me kika je yi? Ba kya tsoron wata fitina ta same ki?" Idanuwanta ta ƙiƙƙifta tana kallon sa. A hankali ya sassauta damƙar da ya yi wa hannunta ya rage ihun muryarsa ya ce, "Ba ki damu da damuwata ba. Ya dace ki damu da aikinki don wanda ya ɗauke mu ya san takunmu." Yawun bakinta ta haɗiye a lokaci guda kuma ta ɗan leƙa bayansa. Ido huɗu suka yi da Abdul sannan ya juya ya shige ciki ba tare da ya ce da kowa komai ba. Sai a lokacin ta jinginar da mashin ɗin da ke ƙauri ta ce, "BS ka yi haƙuri, na gaji da zaman waje ɗayan ne shi ya sa na fita na sha iska." Hassana da ke tsaye ido ta zaro tare da faɗin, "Me? Ke kina da hankali kuwa? Ke bodyguard har wani lokacin ki gare ki balle muradinki? Ki dubi idanuwan mutane ki ce wai kin tafi shan iska? Ba laifi tunda kin shawo iska sai ki zo ki zagaye balbalin gidan nan sau 50." A tare suka dube ta daga BS har Hafsat. Hafsa kam duƙawa ta yi ta ƙara gyara takalmanta sau ciki sannan ta cira da gudu da daren nan. Ga tarin gajiya ga yunwa ga buƙatar yin wanka ta shiga gudun punishment. Domin kuwa Hassana dai ta isa ta saka ta, ko ta hana ta a ɓangaren aikinta. Don gaba take da ita ya zama wajibi ta yi mata biyayya. Hannun Hassana ya damƙa ya juyar da ita da wani irin ƙarfi ya hankaɗa ta gefe inda ba za a iya hango su ba, ko a ji maganarsu ba ya ce, "Ke a wa za ki shiga hurumin da ba a saka ki ba? Ina ruwanki da amsar da ta ba ni? Ke idan a halayyarki zan bi kina tunanin zan bar ki ki numfasa ne?" Bayanta da ya buga da bango ta dafe kafin ta ce, "BS saboda na hora yarinyar da ke ƙoƙarin raina ka a gabana ne kake wulaƙanta ni haka? Mene ne tsakaninka da ita? Wace ce ita? Mai ya sa na ga duk kuna wani rawar kai a gabanta? Idan tana zagayawa da wancan da muke yi wa aiki kai ma kwancin kake da ita ko?" Cikin ɗaga murya ya ce, "Ki rufe min baki da faɗin maganganun da ba tsari a nan. Kin ga yarinyar can da kika raina? Ni ita nake so. Kuma ki daina ƙoƙarin zaginta don ko ɗaya ba irin ki ba ce. Yanda take ja na a ƙasa ya saka nake ƙara mutuwa a kanta. Ta san ina son ta har yanzu ta kasa so na. Don haka ki girmama ta kar ki yarda ki mayar da ita abokiyar gabarki. Don na rantse maki ta ishe ki tuwo da miya." Sosai maganganun nan suka yi mata zafi. Tana dafe da bayanta ta ce, "Amma ka san da ni kake soyayya ko? Kuma ka san aikinka ya haramta maka soyayya da ɗalibar da ba a yaye ba ko?" Sai da ya shafa gaban goshinsa da sanƙon kansa sannan ya ce, "To ki tona, ke bari ki ji. Abin da zai hana ni samun ta ɗaya ne, idan ta ce da ni Bashir ka bar ni haka ba na son ka." Yana gama faɗa ya juya ya fice ya tsaya can gefe yana hangen yadda Hafsa ke gudu tana raba hanya. Ƙwarai yana da damar hanawa ya isa ya hana, don shi ma yana matsayin gaban Hassana. Sai dai ba zai shiga ba ko don ya kori zargi sannan ya riƙe girmansa a wajen yaransa. Tausayinta yake ji, ƙaunarta yake yi, ji yake da ma zai karɓar mata gudun. Abdul da ke tsaye kusan windows ɗin ɗakin Muhammad ya riƙe ɗan labulen ya tsira mata ido, yadda take gudu. Muhammad na yi masa magana shi wallahi kwata-kwata ma bai san me yake cewa ba. A haka ya juyo ya ce, "Daga ina take?"
Muhammad da ke danna waya yana nuna masa sabuwar motar da kamfanin Hilux suka ƙera, wacce ke da tsananin tsada ya ɗago yana duban sa. Sai da ya matso inda yake tsaye ya ce, "Wa kake tambayar inda take?" Sai a lokacin Abdul ya farka. Tamkar an ɗan tsikare shi ya dubi Muhammad da kyau. Sai kuma ya shiga takawa ya ce, "Ina zuwa." A wannan dare haka kowa ya yi barci zuciyarsa a cunkushe, tun daga Abdul, Ni'ima, Hafsat, BS, Hassana da duk wani ikon da ke gidan. Wanda sanadiyyar rashin ganin Hafsa da tabbatar masa cewar ta fita a mashin ya saka tayar musu da hankali da rantsuwar su saurari duk irin abin da zai same ta wallahi da hannunsu zai yi masu. Hakan ya saka duk suka firgice suna masu jin haushin juna da jin haushin wanda ya ara mata mashin ɗin. Ko da safe ba wanda ya shiga sabgar wani, kowa bakin aikinsa yake tun safe har yamma. Ko da yamma ta yi yau ma fitowar ya yi. Sai dai yau wani baƙin yadi sidik ne ya saka ya fito ya nufi wajen shaƙatawarsa. A lokacin da ya zauna ya miƙe ƙafarsa ya kalli BS da ke kai kawo ya ce, "Ka ce da ɗayar nan ta fita can baya ku kuwa ku zo kai da wancan ina son ganin ku." A nunin da ya yi yana nufin a ce wa Hassana ta fita su kuwa ya nuna su zo saman kujerar da ke kusa da shi yana son ganin su. Abin da ya buƙata BS ya aiwatar, inda suka zauna a kujerar da ke gabansa su duka suna kallon yadda ya tsira musu ido, ya kalli wannan ya kalli wancan. Sai da Abdul ya gama kallonsu sannan ya ce, "Wai ku yaushe kuke zance ne? Wace irin soyayya ce kuke haka ba kwa ba ta kulawa? To yau ku yi zance." Sai da suka kalli juna sannan suka kalle shi a tare tamkar haɗin baki. BS ya ɗan gyara zamansa yana kallon Abdul. Abdul ya girgiza kai ya ce, "Kai yanzu ƙatoto da kai kake jin tsoron wannan 'yar yarinyar? Bashir maza ka rako duniya ko me? Ka fito ka ce da Hafsat cewa kana son ta amma sai ka rinƙa hauka har kowa ya gane kana son ta, ita ka kasa faɗa mata ƙiri-ƙiri." Sai da BS ya miƙe tsaye sai kuma ya koma ya zauna tamkar an dangwarar da shi. Yana zare ido yana kallon yadda Abdul ke kaɗa ƙafarsa da ke wanke tas tamkar a suɗe. A haka ya bi shi da kallo har fuskarsa. Dubansa ya maida wajen Hafsat ya ga ta taɓe bakinta ta dafe gaban goshinta. Kuma abin da ya ba shi mamaki bai ji ta yi wa Abdul ihun kar ya yarda ya kama sunanta ba, sunan mahaifiyar Malam ce. Oh wato sai su da aka raina ko? Katse masa tunaninsa ta yi ta hanyar faɗin Abdul. Idanuwansa ya ɗauke daga duban gefen da yake, ya saka cikin idanuwanta har da tallaba kumatunsa yana kallon yadda ta ƙanƙance idanuwanta. Wai kenan za ta yi jaraba ko? Dubansa ya kai wajen BS ya ce, "Bashir, ko jaraba za ta yi kyau take mata. Bara ka ga." Yanzu ta ce, "Abdul mene ne haka? Ka bar mu mu koma bakin aikinmu." Sai ta wurgan harara sai ta miƙe ta taɓe baki kuncinta ya lotsa. Sai ta koma bayana ta yi tsaye ta haɗa rai don Hafsat ba ta son raini. Kallon juna suka yi kuma. To masu saurare, bari mu dakata.